To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin fannin namu na labaran wasanni, inda za mu dinga kawo muku labaran wasanni da suke gudana a nan gida jihar Kano. Dinga kawo muku labaran. Kai tsaye idan muka fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 12, tuni dai aka zaɓi 'yan wasanni guda uku daga cikin ƙungiyar, inda aka ƙara musu matsayi zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 13. Daga cikin 'yan wasannin dai akwai Salisu Bashir, sai kuma Khalid Shafi'u, har ma da ɗan wasa Abdullahi Sani. Kuma mun samu wannan sanarwa ne daga shi kansa mai horar da ƙungiyar, wato Coach Nura Platini. Sai kuma a gasar Ahlan da ake fafatawa cikin ƙaramar hukumar Birni, tuni dai aka fafata wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Hard Futures ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alfindiki United da ci 2-0. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Lions ta samu nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Municipal United kenan da ci 4-1, da aka tashi wasa da 0-0, inda ita kuma kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Lions ɗin ta doke Kano Municipal ɗin da ci 4-1 a bugun da kai sai mai tsaron raga. Kai tsaye kuma a gasar pre-season da za a fara fafatawa dai, tuni aka raba jadawalin ƙungiyoyin da za su fafata wannan gasar a cikin rukuni da aka fara tun daga rukuni na A har kuma zuwa rukuni na D. Ƙungiyoyin dai da suka kasance a cikin rukuni na akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United, sai kuma Niger Tornadoes, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Lantarki da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau United. Kai tsaye ƙungiyoyin da suka kasance a cikin rukuni na ba akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Binani kenan da ke jihar Adamawa, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Victories, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Connect kenan, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Basira FC. Kai tsaye kuma a cikin rukuni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mighty Jets da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bistas da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Discovery Academy da jihar Kebbi. Zai idan muka je rukuni na da akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Ahzuba, har ma da Kano Selected da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajasta FC. Idan muka ɗora dai a ci gaba da fafata gasar Ahalin Unity Cup kenan da ake fafatawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CP Boys sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sabon Gari United da ci 3-0. Da muka zaƙulo muku labaran wasanni kenan a nan gida jihar Kano da ma kewaye baki ɗaya. Wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin labarukan. Ci gaba da kasancewa da mu shafin namu na Dala FM Kano domin kawo muku labaran wasanni daban-daban.